Allah guda. Kai dan kungiya, muna tambayan ka, wanne ne hanyar Allah guda? Don Allah kai mana adalci. Wace ce hanyar Allah guda? A ka faɗa mana. Ku bar shi dan kungiyan ya faɗa. Ku bar shi, ku bar shi ya faɗa. Ka gaya mana, dan kungiya, wace ce hanya guda? Ka amsa mana. Baya nan, ya ɓuya, ya naɗe. Shi kenan, shi kenan. To in baya nan, sai mu ba da amsa gaba ɗaya, mu ce shine musulunci. Domin da ya ce kungiya ne, mu ce to wacce ce? Ta ɗaya ce ko ta biyu? Sai ka gaya mana. Ko dukansu ne? To an ce hanya ɗaya ka ce ɗaya ta, sai ka gaya mana ta ɗaya ce ko ta biyun ce, ta Jos ce ko ta Kaduna ce? Sai ka gaya mana ta Jos ce ko ta Kaduna ne, ko ta Gwallaga ne ko ta Bakin Kura ne. Sai ka gaya mana, sai ka gaya mana. Gaya mana mana, gaya mana wacce ce, gaya mana wacce ce. Wannan dafin dole mu cire shi, saboda ana yakan mutane akan wannan sunan banzan, kuma ku gane bane. Yau in baka kungiya, kai a wurinsu ba musulmi bane, kai arne ne, ba a cin yankanka, ba a bin ka sallah, duk wata ba amsa ma sallama. Ya ku gane, ku gane wannan wata musiba ne aka daba mutane. Aure ba za su baka ba, sallama ba sa maka, karantarwa ma ba za su barka kai ba. Ya kamata ku gane wata matsala ce. Dole ne mu fito mu ga mutane gaskiya, dole ne mu fito mu ga mutane gaskiya. Matsalar babba ce, inda kuka ɗauke ta ta wuce nan. Za mu zo da su bayyana muku a gaba, ku mu ce wanda su bayyana. Allah ya ce wa tazrimu bi hablillahi jami'an, ku haɗu kan Allah, igiyan Allah guda, wala tafarraqu, kar ku yadda ku rarraba. Shine nace akwai waɗansu malamai da suke ɗan samun wani abu a ƙarƙashin ƙungiya. Ka san ita ƙungiya akwai dalilan yinta. Ko dai kai dama shugaba ne a cikinta, suna ɗan samun ɗan ci da sha da kuma ƙoƙarin shiga gwamnati. Duk da abin da yi gwamnati tana da su, a ce ai ƙungiya kaza, ƙungiya kaza. Ka san ƙungiya ita kamfani ne. In ana inviting ɗin kamfani, to kuma da kira ku, an san da ku. Ko kuma malami ne wanda shi yana tsoron sharrinta. Wallahi akwai waɗanda malamai ne, sun tabbatar da ƙungiya ba addini bane, sharri ne, amma tsoron sharrinta sai su fake a gindinta. Dan in ba su fake a gindinta ba, za ta musu sharri kamar yadda suke mana yanzu. Ko baka gane ba? A ai da mu zo inda muke maganan inda ƙungiya ta kama da yahudanci, daga ci akwai sharri. Za ku ji sharrin da suke ma wanda bai tare da su. Da cin babban makamin faɗan su, sharri ma wanda bai tare da su. Ko ba ku gane ba? Za mu ba ku misalai rututu, za mu ba ku misalai rututu, za mu ba ku misalai rututu insha Allah. To da kan nan Allah ya ce ku haɗa kan igiyan Allah guda, kar ku rarraba. Yin ƙungiya, malaman da suke ce suke wannan sassauci, suka shiga ƙungiya, suka laɓe, suke ƙoƙarin gyara ta, sai ka je ce ba ƙungiya ne babu kyau ba, ƙungiyanci ne babu kyau. To abin da zaka tambaye shi, menene ƙungiya? Ƙungiya dai in yace maka is a group of people, taron waɗansu mutane ne wanda suke da ideology guda, suke da idea guda, suke da ra'ayi guda, shine ƙungiya. In ce shine. To idan musulmi waɗannan sun yi haka, sun taru sun yi ƙungiya, ra'ayinsu guda, wancan ra'ayinsu guda, wancan guda, wancan guda, sun haɗu, ra'ayinsu guda, haka suke tafiya. Waɗancan ma ra'ayinsu guda, haka suke tafiya. Waɗancan ma ra'ayinsu guda suke tafiya. Ina magana wa'tasimu bi hablillahi jami'an? A don Allah, kuna jin Allah zai ce kar a rarraba, kuma ya zo ya sake ce a rarraba? Qur'ani yana akwai contradiction a cikin Qur'ani? Shi mai faɗan ne yake warware kansa. Ka jawo aya da Allah ce ku haɗa kan igiyan Allah guda, kuma ka ce wai ƙungiya daidai ne. Ƙungiya daidai ne, wato rarraba daidai ne? Don ba da a ce mutane wannan sun yi group, ra'ayinsu guda, wancan group ra'ayinsu guda, har ma wannan yana kyama wannan, yana kyama, kuma ka ce daidai suke. In ba daidai suke ba, an samu rarraba. Kuma abin da Allah ɗin kenan ya hana mu, ba wani abu ya hana mu face wannan, ko ba shi bane? Amma ya gaji mutane, malami yana cewa Nan ya ce shi dan ƙungiya ne, sai ya ce shi ba dan ƙungiya ba. Warwaran kanka kake yi, kana warware kanka ne. Dan Allah ka zama kamana. Ni na yi ƙungiya saki uku, nace babu komai a cikinsa, wallahi tallahi. Tun radda a ƙara uku ya isa mana. Ka bi tasa ɗina, tun radda na ce ba ni ba ƙungiya, ban taɓa nasabta kaina ga wata ƙungiya a duniya ba. Kuma sai na samu ƴanci, sai na samu ƴanci, na samu hurriya. Duk tambayan da aka yi mini, wallahi dam ansa. Ba na jin tsoron kan ɓata ma wani ɗan ƙungiya rai, ba na jin tsoro dan ba na ƙungiyarsa. Amma in mutum yana ƙungiya, wallahi akwai tambayan da za a aiko masa, yana jina gani tambayi da ya rufe ta ne sai amsa ba. Ko ba ku gane ba? Da ya amsa ba yadda rufe ta. In kuma ya amsa zai da kai, ko kuma ya muku bambara kwai, ya zama in between, baya nan baya nan, ya ce maka an yi khilafa. To an yi khilafa, wane ne daidai? Malam, ga mana daidai, yin kungiyan ko rashin yin ta? Yin ƙungiya shi zai kawo haɗin kan musulmi ko rashin yin ta? Don Allah malam, kai kanka adalci. Ko kuma ka ga mutum a garin su baya ƙungiya, amma ya zo Bauchi dan ƙungiya ne. Malam, ba mu gane ba. Ƙungiyar da bacce ƙungiya ta halatta a Bauchi, amma wani gari bata halatta ba. Warwaran kanka kake, kana warware kanka ne wallahi, kana warware kanka, kana warware kanka. Allah ya sauwaka. Aya ta biyu, Allah ya ce innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shiya'a lasta minhum fi shay'in. Aya ta uku, innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shiya'a lasta minhum fi shay'in. Allah ya ce manzon Allah, duk waɗanda suka raba addini suka zama ƙungiya ƙungiya, lasta minhum fi shay'in, baka tare da su ko cikin komai, baka tare da su. Ƴan ƙungiya, manzon Allah baya tare da ku akan ƙungiya, baya tare da ku. Manzon Allah ba dan ƙungiya ba ne, baya tare da ku, baya tare da ku. In kuma kun ce yana tare da ku, to ga aya: innal ladzina farraqu dinahum, wanda suka rarraba addinin su suka zama ƙungiya ƙungiya, wa kanu shi'a, suka zama ƙungiya ƙungiya, lasta minhum fi shay'in, baka tare da su cikin komai. To sai yaya? Wato sai yaya kuma? Sai a bari ko? Sai ba za su bari ba, saboda suna akwai abin da suke samu. Ba za su bari ba, ba za su bari ba. Ɗan ƙungiyar ma yanzu in ya ji wani ashar ma dai ya kau da kai ya yi gaba, ita tafiya ya ta zagi ma dai yi, zagi dai. Aya ta huɗu, Allah ya ce wala takunu kallazina tafarraqu waqtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat. Allah ya ce musu kar ku yadda ku kasance kaman waɗanda suka rarraba suka zama ƙungiya ƙungiya bayan dalilai da hujjoji sun zo musu haramcin rarraba da ƙungiya. Akwai ɗan izala da yake bai taɓa karanta wannan aya ba ne? Dalili ya zo musu, hujja ta zo musu, amma sun ki saboda akwai abin da suke samu a ƙungiya. Gwamnati za ta kira su da sunan ƙungiya, kamfani ne, kamfani ne. Amma in aka ce kowa musulmi ne, a to kuma shikenan, magana ta riga ta kare. Yaushe na san da kai? Sai yasa dan ƙungiya wanda yake samu abubuwan cikin ƙungiya, duk yadda kai ka gamsar da shi ba zai gane ƙungiya ba addini ba ne, ba zai taɓa ganewa ba. Aya ta biyar da za mu kawo a wannan guri, in shi na ke cewa fa'aqim wajhaka lid-dini hanifa fitratallahi allati fatara an-nas 'alayha la tabdila li khalqillah, ay la tabdila li dinillah. Sai ce munibina ilayhi wattaquhu wa aqimus salata. Sai ce wala takunu minal mushrikina min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Allah yake wa manzon Allah aqim wajhaka, ka tsaida fiskanka cir, liddini hanifa, ga addini tsaye. Shine menene? Musulunci. Musulunci wanda Allah ya halicci mutane a kai dama shine musulunci. Ba wata hanyar da Allah ya halicci mutane a kansa shine menene? Musulunci. Kullu mauludin yuladu alal fitra. Wanda ana ce kowanne mutum ana haifansa a matsayinsa musulmi. Illa anna abawahu, sai dai iyayensa, uwarsa da ubansa, yuhawidanihi aw yumajjisanihi aw yunassiranihi. Sai dai in ya tarar da uwansa majusawa ne, su mai da shi ba majusi, ko su mai da shi menene? Kirista.
Ko su mai da shi menene? Bai hude. Kowa sunansa musulmi, sai in ya samu babansa dan izala ne, a mai da shi dan izala. In dan Jindullahi ne, a mai da shi dan Jindullahi. Dan fitina ne, a mai da shi fitinanu. In ɗan ɗariƙa ne, a mai da shi ɗan ɗariƙa. Amma kowa, kullu mauludin yuladu ala alfitra. Alfitra huwa islam, musulunci. Wallahi musulunci shine abin da Allah ya halicci mutane. Haka ne yake cewa fitratallahi allati fatara an-nas alaiha. Halittan Allah da ya halicci mutane akai shine musulunci.